معه تنزه عن قول وفعل ونية، به أشتفي من كل داء ونوره دليل لكلي عند جهلي وهيرتي. فيا ربي مت عني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي. وبعد، أيها المستمعون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau idan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yarda, za mu tashi, muna nan a cikin Suratul Nahali, aya ta 70 da wani abu ko? Aya ta 90 ko? To, a cikin wannan sura ɗin akwai wasu abubuwa guda shida da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi umarni da su. Guda uku ya yi umarni da a aikata su, guda uku kuma ya yi umarni da a ba su. Na daga aya wacce take mafi akasarin malamai masu huɗuba na Juma'a sukan rufe huɗubarsu da ita. Kafin Manzo alaihi salatu wassalamu, idan yana huɗuba ya fi yawan karanta Suratul Qaf a huɗubarsa. Sayyidina Abubakar shi ma surar da yake karantawa daban, Izas Sama'un Fadarat. Akwai Sayyidina Umar, shi kuma Iza Shamsu. Akwai Sayyidina Usman. Haka dai waɗannan sahabban kowanne da akwai surar da ya fi karantawa idan yana kuɗuba. Malamai na kuɗuba ba su fara yin amfani da inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkaruna sai lokacin da aka samu kamisu khulafa'ur rashidin, shine Umar bin Abdul Aziz. Daga kansa aka fara amfani da inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba, saboda akwai daula ta Bani Umayyata, sai da suka shafe wajen shekara 60 suna jagorancin musulunci, amma kowane limami daga cikinsu idan ya hau kuɗuba, to shi kuɗubarsa shine kaman ƙa'ida ne, dole ne kawai sai ka tsine wa Sayyidina Ali. Sai da suka shekara 60 suna wannan. To daga lokacin da Ubangiji Subhanahu wata'ala kuma ya kautar da wannan gwamnatin tasu, to shine shi Umar bin Abdul Aziz sai ya fara amfani da wannan aya din ta idan zai rufe kuɗubarsa zai ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. To a cikin wannan aya din za mu ji abubuwa guda shida. Uku Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce a yi su, uku kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce a guje su. Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Inna Allaha, lallai Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, ya'muru, yana umarni, bil adali, da adalci. Al'adalu huna at-tauhidu, shine kadaita Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, awul insafu, ko kuma adalci din kansa. Wal ihsan, ihsanu a nan ada'il fara'idi, shine ba da farillai. Ubangiji Subhanahu wata'ala yana umarni da wannan. Au an ta'budallaha ka annaka tarahu, ko kuma ka bautata wa Ubangiji Subhanahu wata'ala kamar kana ganinsa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan kai baka ganinsa, shi yana ganinka. Anan Malaman sufaye sun yi wa wannan hadisin fassara guda biyu. Za mu ɗauki fassara irin tamu ta waɗanda ba mai karatu na haƙiƙa ba, ma'ana karatu na jikin littafi, irin wannan fassarar zabi. An ta'budallaha, ka bautata wa Allah, shine ihsani, ka annaka tarahu, kamar kana ganin Ubangiji. Fa in lam takun tarahu, idan kai baka ganin Allah, fa innahu yaraka, shi yana ganin ka. Wannan ita ce fassara wacce aka fi amfani da ita. Amma su a wajen malaman sufaye ba haka abin yake ba. An ta'budallaha, al-ihsanu an ta'budallaha, ihsani shine ka bautata wa Ubangiji ka annaka tarahu, kamar kana ganin Ubangiji. Fa in lam takun, fa in lam takun, idan baka kasantu ba, to fa in lam takun, idan baka kasantu ba, to tarahu, anan ne kuma zaka ga Allah. Ma'ana sai ka nemi kanka ka rasa kaf, to anan ne su a wajen malaman sufaye, anan ne za ka yi mushahada, za ka ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa ita izil qurba, ai ida izil qurba alqarabati, shine duk wani makusancinka Ubangiji subhanahu wata'ala yana umarni da ka bashi haƙƙinsa. Kasahu bi zikiri, sai aka keɓanci ‘yan uwa makusanta a nan ihtimaman bihi, saboda kula da lamarin ‘yan uwa. Allahu tabaraka wa ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala, zakara fi hadhihi al-aya, ya ambata a cikin wannan aya, annahu ya amuru ibadahu, cewa yana wa bayansa umarni bil adali wal ihsani wa ita'i zul qurba, salasatu ashiya'in. Waɗannan abubuwan guda uku umarni Allah yake a aikata su. Wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi, waɗannan abubuwa guda uku Ubangiji subhanahu wata'ala umarni yake da a guje su. Wa yanha anil fahsha, al fahsha huna az-zina, shine Ubangiji subhanahu wata'ala yana hana yin zina. Duk inda kaga alfahasha a Qur'ani gaba ɗayanta tana nufin zina ne, sai dai ta Suratul Baqara ita ce kawai ta kiloga, ita kuma nan sai ta ce albukulu, shine rowa. Amma duk inda ka ganta a Qur'ani to kawai tana nufin zina ne. Wal munkari shar'an, da abin da shari'a ta ƙi gaba ɗaya, minal kufri, daga kafirci, wal ma'asi, da saɓon Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan Ubangiji subhanahu wata'ala duk yana umarni da a guje su. Wal bagayi, al bagayu az-zulmu linnasi, shine zaluncin bayi. Kasahu bi dhikri, sai aka keɓanci albagayu da ambato a nan ihtimaman, saboda kula da sha'anin zalunci. Kama bada bil fahsha'i, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara da inna Allaha ya'murukum, ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zul qurba, sai kuma ya ce wa yanha anil fahsha'i. Ubangiji subhanahu wata'ala sai aka fara da alfahsha. Kazalika, haka hukuncin yake, ya izukum ay bil amri wan nahyi, Ubangiji subhanahu wata'ala yana gargada ku, yana muku umarni da ku kyautata waɗannan abubuwan guda uku, ku aikata su, yana gargada ku kuma ku bar abubuwa guda uku, la'allakum tazakkaruna, la'allakum tattaqizuna, ba da banza ba ka kwawa azanzu. Fi zikiri hadhihi al-aya, cikin ambaton wannan aya din, annahu tabaraka wa ta'ala, cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya amuru ibadahu, yana wa bayinsa umarni a wannan da farko, kullu shay'in bil adali, kowane abu ya zamanto ya kyautata. Al'adalu ala thalathatu aqsamin, ko shi ma adalci kashi uku ne. Al'adalu bainaka wa bainallahi tabaraka wa ta'ala, akwai adalci tsakaninka da mahaliccinka. Wal adalu bainaka wa baina nafsika, akwai adalci tsakankaninka da ranka. Wal adalu bainaka wa baina sa'iril khalq, akwai adalci tsakankaninka da kuma shauran halittu na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Amma al'adalu bainaka wa bainallahi tabaraka wa ta'ala, adalci wanda yake tsakaninka da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, fa anta abudahu, shine kai masa bauta, wala tushrik bihi shay'an, kar kai masa tarayya da komai.
Wannan shine adalci tsakankaninka da mahaliccinka. Faman ashraka billahi, duk wanda ya yi wa Ubangiji subhanahu wata'ala tarayya, falaisa bi adilin, wannan ba adalci ba ne, ma'ana ko da baya zalunta bayan Allah. Yawwa, in dai baya bautar Allah yana kaɗaita shi, to wannan ba adali ba ne, ko da baya zalunta bayan Allah. Wa man taraka ibadatallahi, wanda ya bar bautar Allah, falaisa bi adilin, shi ma wannan ba adali ba ne. Wa man abadallaha wahdahu, wanda ko ya bauta wa Allah shi shi kadai, faqad adala, haƙiƙa yayi adalci. Wa kadhalika, haka hukuncin yake, ya adilu fi jami'il i'tiqadat, zai yi adalci cikin kudirce kudirce, wal akhlaq, da kuma ainihin wato ɗabi'u, wal a'mal, da kuma ayyuka. In an ce al i'tiqadat, shine kudirin da ake buƙata a ainihin wato zuciya ta kuduri da shi. Mutum baya cika musulmi sai ya haɗa abubuwa guda uku. Na farko dai, a ce zai shiga musuluncin ne saboda raɗin kansa, ba tilasa masa aka yi ba. Sannan na biyu, ya zamanto abin da aka gaya masa na cewa babu abin bauta bil haƙƙi da gaskiya sai dai Allah, Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, ya yi ƙuduri a zuciyarsa lallai haka ne. Abu na uku, an naɗuƙu bil lisani, sai kuma furci da harshe, ya furta ita wannan kalma ɗin. To idan aka samu wannan, shikenan, yanzu an samu mutum ya zama musulmi. Ko da daga nan bai kai ga yin wanka ba, bai kai ga yin sallah ba, sai Allah ya karɓi kayansa, bai da matsala komai, kawai aljanna zai tafi. Wa man abada Allah wahdahu wal akhlaq, ay yalzimu dariqal wusda, abin da ake so mutum ya riƙe hanya tsaka-tsaki. In an ce tsaka-tsakiya, ba wai ana nufin kai bautar Allah ya zamanto ko da za ka yi bautar wani ka yi kaɗan ba, a'a, kwata-kwata barin bautar kowa za ka yi sai bautar Allah. Amma kar ka ji an ce a bautata wa iyaye ka ce ba wanda ake bautata wa sai Allah. Ba haka ake nufi ba. In an ce a bautata wa iyaye, ba wai ana nufin a sa su gaba ne a yi musu sujada ba. Ma'ana bautar Allah ita ai tana da ma'anar abin da ake nufi da bauta ga Allah shine biyayya aiko ya ce ka yi, ka yi, ya ce ka bari, ka bari, shine bautar Allah ɗin. Su ma abin da ake nufi da bautar iyaye ɗin, su ce ka yi, ka yi, su ce ka bari, ka bari, shine bautar iyaye. Wannan misali da Hausa ma akwai irin waɗannan kalmomin wanda abin da ake nufi, abin da ake faɗa daban, amma a ma'ana kuma abin da ake nufi daban. Yanzu misali, mutum zai iya kawo maka ziyara daga nan, daga Kano misali, sai ya zo garin nan ya yi kwana ɗaya ko ya wuni, sai ya same ka a wani yanayi, sai ka raka shi tasha. Bayan ka ɗauki kuɗin mota ka bashi, ka tare, an ce 1,500 ka bayar, kuma sai ka kawo ₦500 ka ce da Allah wannan ya yi haƙuri ya sha ruwa a hanya. Da Allah daga nan zuwa Kano zai hanya ruwan 500? Ko maciji ne ya sare shi dai ba zai hanya ruwan 500. Kaga ai ba nufi kake ya sha ma ruwa ba ko irin baka sami yanda kake so ba ne. Yauwa, kaga abin da ka faɗa daban kuma, amma da kai da shi duk abin da kuke nufi daban. Yauwa, to idan an ce bautar iyaye, ba ana nufin wai ba a yi musu bauta ba ne, a'a, ga yanda ake nufi da bautar iyaye din. Khairul umuri awsatuha, mafi alkhairin lamari na addini ka ɗauki tsaka tsakiya. Kada ka ji wani ya ce shi a kullum sai ya yi takara ta izifi 30, kai ma ka ce dole sai ka dinga yi. A'a, ko da ta izifi 5 ce ka dinga yi har ka mutu, shine abin da Ubangiji subhanahu wataala yake nufi. Idan rahin lafiya ta zo ta same ka a cikin wannan aikin da kake, baka samu damar yi ba, balaguro ya zo, tafiya kenan, baka samu damar yin wannan lazumin naka da ka saba yi na karatu ba, ko na sallah, ko na istighfari, to ka sani fa Ubangiji subhanahu wataala sai an rubuta maka wannan ladan na kayi. Imana ai kai kwastoma ne ai. Yawwa, kwastoma ne, ba ka da matsala, an san kawai dalili ne yasa baka yi ba. To don haka sai an rubuta maka ladan da aka saba ana rubuta maka. Akwai wani shugaban ƙasa na nan baya bayan nan da ya sauka, Muhammadu Buhari ko? Za ku ga ai ƙarshen mulkinsa ya yi wani canji.
Wanda wasu masu kuɗi misali suka dinga zuwa bankuna suna kwana a nan, kake sallah a zahar, ka yi la'asar, dan a samu a karɓi kuɗinka. To ai za ka ga wasu waɗanda suke kwastomomi ne, su manajojin bankin ne suke musu waya aje da motoci gidan a ebo kuɗin. Kai kuma ka kai naka ma ba a saurare ka ba. Ai kai yau ya ce ta kawo ka. Bayan an ce an daina karɓa ma, wasu nasin a wannan lokacin karɓa ake kuma har gida, saboda su kwastomomi ne. To wannan fa bature ne ya san mahimmancin wanda yake abu yau da kullum, ina kuma da Allah. To don haka dole sai an rubuta maka wannan lada ɗin da ake baka na wannan aikin da ka saba kana yi. Rashin lafiya ko balaguro ya sa baka yi ba, sai an rubuta maka. La yushriku billahi shay'an shine karkai wa Ubangiji tarayya da komai. Abinda ita wannan aya ɗin take nufi kenan a taƙaice. Na'am.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها، ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana a cikin ita wannan ayar: wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawkidaha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila inna Allaha ya'lamu ma taf'alun. Wa aufu bi ahdillahi, ku cika alƙawarori na Ubangiji subhanahu wata'ala yayin da kuka yi ɗau alƙawari din, min albai'i, daga ainihin wato saye ko sayarwa, wal aimana, da rantse-rantse, ba imani ba, wa gairihi ma, da wani wannan, iza ahadtum, yayin da kuka yi alkawari, wala tanqurul aymana, kar ku warware rantse-rantse da kuka yi, ba da tauki da ha, bayan kun ƙarfafa wannan rantsuwa din, shine tausiquha, bayan kun karfafe ta, wa qad ja'altumullaha alaykum kafilan bil wafa'i, bayan Ubangiji subhanahu wata'ala gashi haƙiƙa ya saka muku cika alkawari, haisu halabtum bihi, lokacin da kuka yi rantsuwa da Allah kuka ce billahi allazi la ilaha illa huwa. Wal jumlatu halun, wannan jumla ce ta hali. Inna Allaha, lallai Ubangiji, ya alamu, yana sanin, ma taf'aluna, abin da kuke aikatawa na warware rantsuwa bayan kun kullata. Tahdidun ay takawifun lahum, wannan tsoratarwa ne dan mu kiyaye warware rantsuwa bayan mun kullata.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاسا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala takunu kallati naqadat gazlaha min ba'di quwwatin ankatha tattakhizuna aymanakum dakalan bainakum fatadhilla qadamun ba'da thubutiha, shine ko, wa tazuqu su'a bima sadattum an sabilillah wa lakum azabun azim. Yawa, aymanakum dakalan bainakum an takuna ummatun hiya arba min umma innama yabluukumullahu bi wa la yubayyinanna lakum yawmal qiyamati ma kuntum fihi takhtalifun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala takunu antum ayyuhal mukhadibun alhadirun, ya ku abokan magana, kar ku kasantu kallati, kamar wannan matar, na qarat ai afsadat, da ta ɓata, gazalaha, ainihin wato tufkarta, ai ma gazalathu, abin da ta tifka, min ba'd quwwatin, bayan ihka min lahu, bayan ta kyautata shi, wa baramin, bayan ta murɗa shi, an kasa kuma sai ta zo ta warware shi. Wata mahaukaciya ce aka yi a garin Maka, wasu malamai suka ce ana kiranta Raidatu. Ita daga lokacin da aka ce rana ta fara alamun fitowa, to a lokacin za ta zo za ta kama saƙa na zare, za ta gyara audugar, tana bin kwararo-kwararo layi na garin Maka, tana gyara wannan audugar, tana yin abin nan har sai ta mai da ita zare kafin rana ta faɗa. Rana tana faɗawa, Kuma za ta zo ta nemi guri ta zauna, sai ta ce to kuma bari mu gani daga nan zuwa waye gari, sai kuma ta ciccire ta, ta mai da ita auduga. Kullum aikin ke. Allah ya ce kar ku zama misalin wannan. Shine ba'a da kuwatin an kasa, bayan ta wuni tana tufkawa, kuma yamma tana yi, kuma za ta zauna ta ce bari ta gani kafin wayewar gari za ta mai da ita auduga, haka kuma sai ta mai da ita auduga ɗin. Allah ya ce kada ku mai da rantsa-rantsan ku irin wannan bayan kun ƙarfafa su, sun yi ƙarfi, kun ce kun sayar wa mutum ko kun bashi, kuma ku dawo daga baya ku ce kun fasa wannan abu. Allah ya ce kar ku yi haka. Wannan misali ne aka kawo. Tattaki zuna ai la takunu misliha, ko kar ku zamanto misalanta fi ittikazikum, wajen rikan aymanakum, rantsa-rantsanku, dakalan huwa ma ya da fi shay'i, shine abin da za a shigar cikin wani abu, walaysa minhu, kuma wannan abun ba a ciki yake ba, fasadan, saboda ainihin wato batawa, wa kadi'atan, da kuma ainihin wato yaudara. Misali, duk mutumin da ka sayar masa da abu, ya ce ya siya, ka ce ka sayar masa, ya ce maka misali gobe zai kawo kuɗin ko in an jima, to yanzu fa shi kenan ciniki ya kullu. Ka ce ka sayar, ya ce ya siya, sai an jima zai kawo kuɗin, to fa ba ka da ikon ya sayi wannan abun 10,000, yana barin gurin wani ya zo ya saye 15 ka sayar mai. Baka isa ba, baka isa ba, baka da dama. Kuma Allah zai jarrabe ka akan dukkan wata harka da kake yi, sai an kawo maka irin wannan a ga imanin naka na gaske ne. Mutum za ku yi cinikin da shi, ya ce sai an jima ko sai gobe zai kawo kuɗin, bayan ka yadda, sai ka ga kuma wani ya zo a sukwane cewa dan Allah dan annabi shi ko ƙarin nawa ne zai ma. Allah ne ya turo shi dan ya jarraba ka kawai, ya ga imaninka. To kai kuma sai ka ga ƙarin 5,000 kawai he ka siyar mai. In kuma wancan ɗin ya dawo kuma sai ka ce wallahi na bar wa yaro kayan nan kan in dawo, ban san ya nima he da raina ya ɓaci. Ina Allah ya san me kai, ka yi ha'inci, ka karya wannan alkawarin da kuka yi. Allah ya ce to kar ku zama irin waɗannan mutane ɗin. Wakadi'atan, kar ku zamanto mayaudara wajen siye ko wajen siyarwa. Akwai a 'yan kasuwa misali duk suna yin wannan, amma za mu kwatance yanzu misali da wannan, ya suke da suna, masu gyaran mota ko mashin haka ko kanikawa. Kanikawa sun fi amfani da irin wannan su kuma lafazin. Za ka ga mashin ko mota ko janareta ko abin da ya kama da wannan wajen bakanike, ko rediyo ce ma misali, wajen yadda ya zamanto bakanikenta ne, sai ka ga abin kai yayi ma za ka siya. Wannan abin misali ina so zan siye shi, to akwai wata kalma da suke amfani da ita, in ba wanda ya gane ba, ba zai gane me suke nufi ba. In mashin ne sai ya matsa shi, in mota ce sai ya matsa ta, idan janareto ne sai ya bashi wuta, sai ya ce maka to gaskiya kan isiya wannan wala wannan ka siya ihe ka wahala, ya ihe ka wahala. Kai sai ka ga wai ya ihe ka wahala, in mashin ne za ka dinga wahala da shi zuwa gona. A shi abin da yake nufi kai da gareji kun kulla. Ai ba kowane mashin ko mota wai dan ka gan shi a hannun baka nake ka siya, wala ka kiyayi kanka. Shi ma karfan ya san a wajen wa yake. Yawa, to Allah karɓa. Shi ma karfan ya san a wajen wa yake. Biya ta wannan matsa hidin yana ba abin da zai yi. Ya san duk inda ya tsaya yanzu zai farke hi ya magane shi. Amma kai bari zai he ka sa fararen kaya za ka ɗaurin aure, wallahi ciki ta zubar da bakin mai. To ya yi amfani da wani lafazi cewa ya ihe ka wahala, to kuma wahala za ka dinga yi.
Idan 'yan kasuwa ne su kuma haka, su ma akwai lafazin da suke amfani da shi. Abin ₦10,000 ne, sai ka ce ya sa maka suna ka taya, sai ya ce kawo 30,000. Shi kuma in ka saye shi 10,000 ma misali, ya samu ribar 500 ko 1,000 ko sama da haka. Tayin farko sai ka ce to ka siya 10,000. To he dariya ce kya mala isiya ke kasuwa ke haka ne, to albarka ne, a ka sai mun 10,000. Wallahi ka san rantsuwar dan musulmi kenan, wallahi ni ma ban samo shi a haka ba. Kuma i bai samo shi a haka ba, shi 8,000 ya siyo, kai ka siya 10. Kai abinda za ka yi la'akari da shi, abinda ya sayo shi fa ya fi haka. Shi kuma abinda yake nufi, hi fa bai sayo shi ma ya kai wannan kuɗin ba. Don haka yanzu kai ƙoƙarin ka ƙari ne. Wallahi ban samo shi a haka ba, kuma bai samo shi a hakan ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku kiyaye kanku da irin waɗannan rantsa-rantsan. Akwai ɗan kasuwar da Baba Gwani ya gaya mana, a Hadeja aka yi shi. In zai tafi kasuwa, shi kuma kawai in kuka je kuna ciniki zai ce maka wallahi in dai har abin nan kaza ne, in baka yadda ba, abin da ya tara a gidan ya baje. Shi kuma in zai tafi kawai tsakiyar gidan yake samu kawai ya tara ƙasa kawai. Kai kuma ya kai tunanin arzikin hidai da ya tara zai baje, da haka kai kuma he ka ƙara. To idan ka yi hikima tsakankaninka da mutum ta hikimantu, to shi Allah wannan hikimar taka ba za ta yi ba. Wa kadi'atin shine da yaudara. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce duk ku kiyaye kanku da irin waɗannan. Bainakum, a tsakankaninku, bi an tanquduha, bayan kun kulla cinikin da wancan, daga kun ji wani ya zo kuma ya yi ƙari, sai kuma ku fasa da wancan ɗin. Allah ya ce kar ku yaka. An takuna, ai Allah takuna ummatun, dan kar ku kasantu jama'atun hiya arba aksaru min ummatin wa kanu yuhalifuna halafa'a, sun kasansu suna yin rantsuwa. Fa iza wajadu aksaru minhum, yayin da suka samu wata riba sama da wancan, wa a'azza mafi girma, na ƙaru halfa, sai su warware wancan rantsuwa ɗin da wancan alkawarin. Ula'ika, irin waɗancan mutanen, wa halifuhum, da kuma ainihin wato rantsa-rantsan da suke warwarewa. Ubangiji subhanahu wata'ala ce kar ku kasantu irin su. Inna ma yabalukumullahu, Allah yana turo wanda zai maka ƙari akan yanda ka sayar wancan ne, shine inna ma yabalukumullahu bi, Allah yana jarraba ku ne sai ya turo wani mutum ya ƙara sama da yanda wancan ya siya. Bima umira bihi ko min alwafa'i, yana muku umarni da cika alkawari, bil ahdi shine alkawari, alwafa'u kuma cika shi. Liyanzira almudi'a minkum, domin ya kalli wane ne wanda yake cika alkawari zai yi biyayya akan lamarin Allah, wal asi, wane ne kuma wanda zai saba wajen wannan alkawarin da aka yi. Au takuna ummatun arba liyanzira, ko kuma ku zamanto al'umma ce wacce mafi akasarin, liyanzura, dan Allah ya duba ya gani za ku cika wannan alkawari din da kuka ɗauka amla, ko ba za ku cika ba. Wal yubayyana, Ubangiji subhanahu wata'ala yayi wannan wal yubayyinanna lakum, dan ya bayyana muku, ya babbayyana muku yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama, ma kuntum fihi takhtalifuna, abinda kuka kasantu kuna saɓani a cikin sa, fid duniya, a gidan duniya, min amril ahdi, na lamarin alkawari, wa gairihi, da wani wannan, bi an yu'azziban nakis, dan ya azabtar da wanda ya warware alkawari, wa yusibul wafi, sai kuma ya baiwa wanda ya cika alkawari lada.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون.
Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana irin waɗannan yana daga cikin abin da ake buƙata a wajen wanda misali zai yi magana akan littafin Allah, shine misali Ƙur'ani. Bayan abin da ka karanta misali na ƙa'idan Larabci, To kuma ana so ka dinga yin karatu na al'ummar da kake cikinta, ya zamantakewarta yake, ya kasuwancinta yake yi. Misali, irin waɗannan abubuwan mukan wasu abokanmu ne, wasu iyayenmu ne, wasu kuma misali aminta ne da muka ga wannan aikin nasu ne, su kuma suna da wata buƙata a wajenmu, za mu iya tambaye su akan wannan lamarin nasu, ya suke yi, yawwa, ya suke yin wannan kasuwancin nasu. Za ka ji mutum ya ce maka gashi, in ka ji wane ya ce kaza, to shi abin da yake nufi kaza ne kawai, amma ba kowa ne yake iya gane cewa me ake nufi ba. Ba kowa ne yake gane me ake nufi ba, dole sai idan ka yi wa mutane bayani. Walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahidatan, da Ubangiji subhanahu wata'ala ya so, da sai ya saka ku al'umma guda ɗaya, ai ahalu dinin wahidin ko, sai ku zamanto masu addini guda ɗaya, shine addinin Musulunci. Walakin sai dai yudillu man yasha'u irlaluhu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ku daban-daban ne, kowa da addininsa, don ya batar da wanda ya so ya batar da shi. Wa yahdi man yasha'u hidayatahu, ya yi haka ne don ya shiryatar da wanda ya so ya shiryatar da shi. Wala tus'alunna, wallahi za a tambaye ku yawmal qiyamati su'alu tabakitin, ko tambaya ta kwankwasar kai, amma kuntum ta'maluna, abin da kuka kasantu kuna aikatawa, litujazu alaihi, domin a yi muku sakamako akwai.
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها، فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم.
Wala tattakizu aymanakum dakalan bainakum fatadhilla qadamun ba'da thubutiha wa tazuqu su'a bima sadattum an sabilillah wa lakum azabun azim. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala tattakizu, kakku riƙi, aymanakum, rantsa-rantsanku, dakalan bainakum, ta zamanto abar da za ku saka a tsakankaninku. Karrarahu ta akidan, Allah ya maimaita wala tattakizu ne don ƙarfafa ainihin wato riƙe alkawari da cika shi da kuma kula da rashin warware alkawari. Fatadilla qadamu, idan kuna alkawari kuna warwarewa ba kwa cikawa, to kafar ku fa fatazilla za ta zame ranar kuma da ba a buƙatar kafar ta zame, shine akan siraɗi. Ranar da ba a buƙatar kafar ta zame, to fa a nan za ta zame. Ai a ƙadamikum, ƙahohinku sai su zame, an mahajjatil Islami, daga barin hanya ta Musulunci. Dukka wanda ya bar gwadabe na Musulunci, to shi kenan ranar tashin alkiyama la mahalatan dole kafarsa sai ta zame. In kwa ta zame, dama shi siraɗi yana kan kadarkon wutar jahannama ne. Wa in minkum illa wariduha, duk wanda zai shiga aljanna dole sai ya bi ta nan gurin. Kana ala rabbika hatiman maqdiya. Wannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya buga stamp, kowane ne sai ya bi ta nan. Tunda kaji manzo alaihi salatu wassalam yake cewa lokacin da Nana Fadima za ta tsallaka siradi, kaga kenan za ta tsallaka. To ko tunda Nana Fadima ta tsallaka, kai ba wanda za a bari. Ya ce kawai umarni za a yi wa mutane, za a ce garu abu saraku, duk ku rintsa idanunku kaf, kuma baka isa ka ce za ka buɗe idonka ba. Haka kowane abin halitta zai rintsa idansa tun daga mutanen farko har na ƙarshe, a ce 'yar manzan Allah ce za ta tsallaka siradi, babu wanda zai ga wannan tsallakawar tata. Duk inda ka kai da tsegumi, mala'iku sun sama ido, baka isa ka ɗan kyauta ba. Ba wanda zai sanya za ta yi tsallakawar, amma dai kaga an ce za ta tsallaka. To tunda kwa za ta tsallaka, ba kwa wanda ba zai tsallaka wannan gurin ba. To ku cika alkawari, in ba haka ba ƙafa ku za ta zame, shi kuma yana kan kadarkon wutar jahannama ne, daga mutum ya fada cikin wuta kawai zai dira.
Ba'da subutiha, bai ba'da istiqamatiha alaiha, ko bayan da ƙahohun naku sun tsaya akan mahajjatul Islam, sun tsaya akan tafarki na musulunci. Idan kafa ku ta goce, fata zuqu su al'azab, sai ku ɗanɗana azaba, bima sadattum, na abin da kuka toshe, an sabilillahi, daga barin shiga tafarkin Ubangiji, bi saddikum, da toshewar ku, anil wafa'i, daga barin cika alkawari, ko shine anil wafa'i, daga barin cika a bil ahdi, cika alkawari, aw bi saddikum, ko kuma toshe gairukum, waninku, anhu, daga barin shiga musulunci, li'annahu yastasinnu bikum. Duk wanda ka hana shi shiga musulunci, to shikenan kai ka sunnanta masa akwai azabar shi tashi ta ƙin shiga musulunci. To gwargwadon kuma wannan abin da za a yi masa ɗin, gwargwadon kai ma abin da za a yi maka na kai ne ka hana shi shiga musulunci. Walakum azabun azimun, kuna da azaba mai girma, wa huwa naru, ita ce wuta.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wala tashtaru bi ahdillahi samanan qalila. Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana cikin wannan aya, wala tashtaru, kar ku sayi, bi ahdillahi, da alƙawarin Ubangiji subhanahu wata'ala da kuka kulla, thamanan qalilan, kuɗi ɗan kaɗan, minar duniya, daga duniya, bi an tanquruhu li ajlihi, ku warware alƙawari saboda dalilin ƙarin kuɗi da kuka samu. Innama inda Allahi minas sawabi, abin da yake wajen Ubangiji subhanahu wata'ala na lada, huwa khairul lakum, shine mafi alkhairi a gare ku, mimma fi duniya, da abin da kuke gani na gidan duniya na zahiri, in kuntum ta'lamuna zalika, idan kun san haka. In ku kun san haka, fala tanquruna al-ahda, to kar ku warware alkawari. Kenan idan aka warware alkawari, ya nuna ba a yadda da wancan ladan da yake wajen Ubangiji subhanahu wata'ala ba.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق وليجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baqin. Wasu malamai suka ce duk lokacin da kowane dabba idan za ta fita kiwo, akwai irin addu'ar da take tana roƙon Allah. Wannan wasu malamai sun ce ita kuma wannan addu'ar shine abin da kura take yi idan za ta fita. Waɗanda suka san yadda al'adar kura take, to idan sun je za su kama ta ko za su ɗauko ɗanta, ba daga sun ga ta fita suke shiga ramin ba. A'a, ita wata abu ce wacce Allah ya yi ta mai tafiyar yaron doki. Idan ta fita za ta yi gabar tana faɗin wannan addu'ar, ma inda kun yanfadu ma inda Allahi baƙin. Abin da ke wajen ku bayi ƙararre ne, na wajen Allah shine baya ƙarewa. Shi sa ba ta aje abincin gobe. In ta ci abin da ta cin ya ƙare ma bai, to gobe dai wani za ta fita nema idan Allah ya kai mu. To sai ta yi gabar, ta yi nisa, ta yi nisa, sannan kuma za ta fallo da gudu, sai kuma ta sake shiga ramin, ta ga 'ya'yan suna nan yadda ta ba su. In ta ga suna nan, to kuma in ta fito yamma za ta sa te ta wannan addu'ar, sai ta yi nisa, ta yi nisa, sannan ta sauyo da gudu, ta sake dawowa ta shiga ramin, ta ga suna nan. Haka sai ta yi kudu, ta yi arewa, kusuroyin nan guda huɗu. To sannan in ta fito kuma duk inda ta sa kanta, to ta tafi. To daga nan ne su masu ɗauko 'ya'yan sun san wannan kuma yanzu za ta tafi nema, ba za ta yi wannan sauyowar ba. In ɗauko ɗan za su yi, sai su ɗauko. Ma inda kun yanfadu, abin da ke wajenku, in ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ma inda ku, abin da ke wajenku, yanfadu, zai ƙare, ba'a da hinin, bayan wani ɗan zamani kaɗan. Amma wa ma inda Allahi, abin da ke wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala, baƙin da'imun, tutur tabbatacce ne, baya ƙarewa. Shi Allah yana bayarwa ne, shi kuma abin yana ƙaruwa. Allah yana bayarwa, shi kuma abin yana ƙaruwa.
Yawwa, yana bayarwa abin yana ƙaruwa. Kaman abubuwa wajen guda uku, to su bayarwa su baya sa su ragu, sai dai su daɗu. Karatu, ba da karatu baya sa karatun mutum ya ragu, sai dai ya daɗu. Rijiya, ɗiban ruwa a cikinta shi yake sa ruwan ya daɗu, ba rashin ɗiba ba. Yawwa, saɓanin dukiya, saɓanin dukiya, duk abin da ka bayar in na dukiya ne, to shi wannan, shi dai wannan ɗin misali ba zai dawo ba, amma za ka iya ba da ɗaya, Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya baka 10.
Haka ne, malam.
Amma to shi kuma karatu ba haka ba ne. Koya wa mutum ɗin misali za ka yi, kuma ya koya ya iya, shi ma ya koyarwa da wani ya iya, kuma shi wannan nakan misali ba za ka ji alifi ƙwaya ɗaya babu ba, yana nan, sai dai ma ya ƙara ƙwari ko? Yawwa, ba abin da zai sa misali ya ragu don ka koyan masa. To rashin koyarwar kuma shi yake sa ya ragu. Rashin koyarwar shi yake sa ya ragu. Ko memory ne ba a tura masa, baya turawa, tashi yake daga aiki. Ko shi ma in ba a tura masa baya turawa, shi ma lalacewa yake. To Ubangiji Subhanahu Wata'ala yake gaya mana ma indakum yanfadu, abin da ke wajen ku yanfadu zai kare, wa ma indallahi baqin, amma abin da ke wajen Ubangiji Subhanahu Wata'ala baya karewa. Wala yajziyanna alladhina sabaru, Allah ya ce wallahi zai yi sakamako ga allazina, waɗannan sabaru da suka ɗauki haƙuri, alal wafa'i bil uhudi, wajen cika alƙawarori. Ajarahum, zai cika musu ladansu, bi ahsani, ga wata bi ahsani nan. Yawwa, bi ahsani idan a kalma ce ta Larabci haka ismu tafarili ne. Yawwa, mai dukiya da mai yawan dukiya shine ismu tafarili a Larabci. Yawwa, malami da kuma mai yawan karatu. Ai ana cewa al'alimu ko? To kuma za ka ji sun ce al'allamatu. To ismu tafarili ne. Al'allamatu ya fi al'alimu karatu. Yawwa, to shine in aka ce hasanun kyakkyawa, in kuma aka ce ahsan mafi kuma, mafi kyawu. To amma a nan kuma hasanun ɗin ake nufi. Gashi kuma a rubuce fa. Yawwa, ku kula da tafsiri, ba duk abin da suka rubuta ne kai in ka tashi, kai ma akwai kalmar fadan an gaya wa babanka, kai ma fa ba za ka maimaita ta ba. Yawwa, balantana maganar Ubangiji. Yawwa, ajarahum bi ahsani, zai kawo musu ladansu mai kyau, ma kanu ya'maluna, abin da suka kasantu sun aikata a nan gidan duniya, min amalin salihin, na aiki kyakkyawa, min zakarin aw unsa ko?
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani, ga wata nan, ma kanu ya'malun. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce man amila salihan, duk wanda ya aikata aiki na gari, min zakarin, namiji ne, aw unsa, ko mace ne, wa huwa muminun, yana hali kaunihi mu'min, yana halin kasantuwarsa mumini, falanuhyiyannahu hayatan ɗayyibatan, ƙila aka ce hiya hayatul jannati, za mu rayar da shi rayuwa daddada, ita ce rayuwar aljanna. Wakila aka ce a'a, fi duniya, rayuwar duniya ce za mu rayar da shi rayuwa kyakkyawa kuma mai daɗi, ita ce bil qana'ati, za mu sa masa ƙana'a. Alqana'atu kanzun la tafna. Yawwa, kamewa wata taska ce wacce ba ta ƙarewa, wacce ba ta ƙarewa. Siffa ce ta sahabban manzon Allah. Su sahabban manzon Allah za su kwana ba su ci ba, su wuni ba su ci ba, amma kuma ba za su tambaye ka ba, kuma ba za su nuna maka ma yunwa suke ji ba, ba za su nuna maka kuma suna buƙatar abinci ba. Shine sai ka gama Wane ne tasibuhumul jahilu aganiya amina ta'afu ɗin nan? Eh, za ka ga wasu ma gani suke yi waɗannan ɗin su ma masu kuɗi ne, saboda kamewar da suka yi ba sa tambayar su. Ko yanzu ai za ka ga mutanenmu suna irin wannan ko? Yawwa, sai ka ji idan akwai wanda kuke wasa da shi, misali ka ce, to malam, in lokacin zakka ya yi dai fa, eh ina nan misali, sai ka ji ya ce, a hawa malam, ai ko yanzu malamai ku kuke da kuɗi. Wai saboda baka je ka ce ka higa uku ka lalace ba. Ai ko ba za a je ba. Ina wannan ranar ba za ka ganta ba. Kai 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 kai, ina. Ai ba a roƙo guda biyu, a roƙi Allah kuma a roƙi wani Allah, ba a yi. Yau Ƙur'ani ya fice ƙarfin haka. Duk mutumin da zai je ya roƙi wani Allah, to idan za a ba shi alhaki guda 1000, to shi makarancin Alƙur'anin ya je wannan roƙon, an ba shi alhaki miliyan 1. Saboda ya wulakantar da kanshi, ya ci mutuncin Ƙur'ani, ya ci mutuncin Allah. Misali, ta inda za ka san dole Allah zai ɗauki mataki. A yanzu misali rayuwar da muke a yanzu hakan nan, sai aka ce kai direba ne, abinda ka iya tuƙi, tuƙin ma na babban mota. Sai ka je kake neman mota wacce za ka ja a matsayinka na direba na babban mota. Ashe Mariya mahaifiyar Dangote, ahe kanwar mahaifiyarka ce. Dangote he dai ya ga takardunka a wani kamfani kana neman mota a matsayin wanda mahaifiyarka kanwar mahaifiyarsa ce, da Allah zai ji daɗi? Wanda zai ɗauke ka aikin ya ce maka daga ina, ka ce daga guri kaza guri kaza, har ya ji ka ce kuna da alaƙa da shi, ya ɗauki wayarsa ya buga masa, ya tambaya, aka ce ya ƙwarai, ya ce to wani gashi nan ɗa ne a wajen ka ya zo nan wai yana neman mota. Wallahi ya ji ba daɗi, ka ci mutuncinsa. A ƙasar nan har akwai wanda zai nuna masa babban mota? To kamar haka ne, Ƙur'ani ba abun wasa ba ne. Salatin Annabi kaɗai ka riƙe, ka riƙe shi da gaske, ai dai wasu su ci abinci a ƙarƙashin ka. Ba maganan wai karatun Alƙur'ani ban kaga kana wahala, to kai ma ba dan Allah ka riƙe shi ba. Yawa, duk abin da baka yi dan Allah ba kuma sunan wannan abin haba an mansura kawai. Yawa, zai musu wakila fi duniya, aka ce a'a, zai musu rayuwa kyakkyawa mai daɗi a nan gidan duniya, bil qana'ati, zai ba su dangana, awar rizqul halal, ko kuma ya azurta su da halal. Iza amila al insanu amalan, yayin da mutum ya aikata aiki salihan nagari, razaqahu Allahu hayatan tayyibatan, Allah zai azurta shi da rayuwa da dada. Wahiya imma rizqu halalin, ko dai a azurta shi da halal wasi'an kuma mai yalwa, fatakuna hayatuhu tayyibatan, sai rayuwarsa ta kasantu da dada. Wa imma ko kuma an ya kuna qana'atan, ya zamanto qana'a za a azurta shi da shi. Alqana'atu malun la yunfadu, ko ita qana'a kamewa wata irin dukiya ce wacce ba ta karewa. Wa haza fasarahu hadisu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da hadisin da manzon Allah ya fassara wannan ayar shine: ya duniya, ya ke duniya, ikidimi man kadamani. Ita duniya abin da Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mata kenan, ya ce ke duniya, duk wanda ya ce ni Allah ni zai wa hidima, lamarinsa kawai nawa ne, ni zai bauta ba, ya ce to ke kuma ki bauta masa. Ikdimi man kadamani, ki hidimta wa wanda ya hidimta mu. Wa atbi'i man kadamiki, duk kuma wanda ya ce ke zai wa bauta, Allah ya ce to ki wahal da shi. Kuma har gobe haka ake, har gobe haka ake. Yanzu wani da ya zauna ya karanta aya 10 awa guda ya maimaita ta, wannan abin gani yake wahala ce sabuwa fil. Amma ya yadda misali da baro kura sai yawo ce bola garin nan da ta ƙauyuka yana neman karafa. Eh? Amma ya zauna kuma awa ɗaya kuma a karatu misali, gani yake ya higa uku ya lalace. Kaga da yake duniya yake so, Allah ya ce to kai za tunda kai kake son to kai za ka yi mata wahala.
Shi kuma karatun Alkur'ani, duk inda za ka je a duniya, to ka kula da kyau ka ga wata karama ta karatun Alkur'ani. Ko dai ka samu mutum yana yin sa a masallaci, in masallacin na biliyan nawa ne, ba wanda za ka zauna za ka yi karatun Alkur'ani ya ce ka biya, babu. Kai dai ba mai ma magana. Hakanan idan almajiri ne ya fita garin wasu, to ka kula, wanke allon zai yi rubutu, sai kuma ya fita daji, ba zai zauna a rana ba fa. A yau ai ba duniya ke so ba, inuwa zai higa. In ya higa inuwan ma ya sake yin wata rumfar a ciki. Wannan karama ce ta Ƙur'ani. Shi kwata-kwata tsarinsa kwata babu wahala. An kaga kana wahala, to kai ne ka saka wani abu a cikin zuciyarka. To shikenan, sai Allah ya barka da wannan abin da ka saka da. A ikidimi man kadama ne ko ki zama baiwa wajen wanda ya zama bawa gare ni, in ji Allah, ki wahaltar da wanda ya ce ke zai wa hidima. Idan ishtagala al-abdu bi khidmati maulahu, idan bawa ya shagaltu da yi wa ubangijinsa hidima a duniya a monatal lillahi tabaraka wa ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya hore masa duniya. Yaskara Allahu tabaraka wa ta'ala li khidmatil abdi, zai hore wannan duniya din, ita ce za ta zama baiwa a wajen shi wannan mutum, kama yuridu, kamar yadda yake nufi. Wala najziyannahum, Allah ya ce wallahi za mu sakanka musu ajarahum bi asani, ai hasanun, za mu sakanka musu sakamako mai kyau, ma kanu ya amalu na fi duniya, abinda suka kasantu suna aikatawa a duniya. Wa hadha laysa bi jaza'in lahum, duk abinda za a ba su na rayuwa da dada a nan gidan duniya ba shi ne sakamakon su na lahira ba. Bal sayujzihim fil akhirati ajran ahsan, ko za a sakanka musu a lahira da gidan aljanna mimma taqaddama, wai wancan ahsan din da aka faɗa. Marra ƙarin min quratul muslimina, wani alƙali ne ya wuce, wani bawan Allah daga cikin alƙalai na musulunci. Shi kuma alƙalin malami ne kuma sharifi ne. E, min zuriyati Ali bin Abi Talib, yana daga cikin zuriyar Sayyidina Ali. Wa huwa mukibun azimin, yana kan abin hawa, abin hawa na alfarma, na gani na faɗa. Sannan kuma duk da haka kewaye yake, ana binsa da jama'a taro guda, wasu akan dawaki, wasu kuma a kafa, wasu akan raƙuma. Sai ya je ya wuce wani Bayahude, shi kuma Bayahudan akan bola yake a zaune, shine mazbalatan, yana kan bola a zaune. Laisa indahu kisratan ya akulaha, babu ƙaroro, ƙaroro na abinci, wannan na waina ko ƙosai, ƙaroron ƙosai, ba kasra ba fa, kisra. Yawa, babu ƙaroron ƙosai a wajensa wanda zai ci. Sai ya ga wannan musulmin ya wuce da wannan tawaga, sai ya tambaya, wancan wane ne? Sai aka ce masa wancan wane kenan, wancan alƙali ne kuma musulmi ne kuma jika ne ko ɗa ne daga cikin 'ya'yan Sayyidina Ali. Wannan Bayahudin ya ce, da Allah ku ce masa ya zo, ina kiran shi. Haka kuma da yake mutane ne wanda suka san Allah da tawagar da komai, haka ya yi kwana ya dawo wajen wannan Bayahudan da yake a bola a zaune. Bayahudan ya ce, wani hadisi ne na ji an ce kakanka ya faɗa, shi ne nake so in ji hadisin haka yake ko kuma ba haka yake ba. Sai ya tambayi wannan mutumin, sai ya ce, na ji an ce kakanka ya ce a duniya sujinul mu'mini wa jannatul kafir, cewa ita duniya kurkuku ce a wajen musulmi, aljanna ce a wajen kafiri. Wannan hadisin lallai kakanka ya faɗe shi? Wannan alƙalin ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce wannan magana ce, haza ƙaulun min rasulillahi, wannan magana ce daga wajen manzon Allah. Ya ce to in haka ne, kai ga kanan musulmi, ka ga suturarka, ka ga abin da kake hawa, ka ga irin waɗanda suke kewaye ka. Ni kuma gashi ni kafiri ne, ba na sallah, yanzu riga ma babu a jikina, ga na abola, ba abin da zan ci. To ina aljanna ta wata kenan? Tunda an ce ya ce a duniya sujinul mu'mini wa jannatul kafir.
Shine sai shi wannan jikan manzo Allah din ya ce masa, ya adu wallahi, ya kai maƙiyin Allah, ya ce abinda hadisin yake nufi shine wannan abin da ka gani na sa da abin da ka ga na hau da waɗannan da suka kewaye ni, ai kaga jin daɗi ne ko? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to wannan idan ka kwatanta shi da abin da ya mana Allah ya mana tanaji a lahira, wannan kawai a wahala miki. Kai kuma wannan rashin suturar da take jikinka da kake kan bola ka rasa abin da zaka ci, wannan wahalar a aljanna kake idan ka kwatanta da wutar da Allah ya maka tanadi. Shine ma'ana hadisi. Ba wai dole he kafiri ya ji daɗi ba shi ne yake a aljanna. A'a, ya da wasu mutanen namu da sun balle. Yi wani kafirin ya fi ka shan wahala. In ka ga wahalar da suke yi irin yankin su Abuja, su Nasarawa ɗin nan, abin he ba he ka gama wallahi wannan yin wannan aikin wallahi sallah ta fi su. Amma za ka ga mutum misali wannan wahala yake kuma baya sallah. Shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce to zai kyautata musu rayuwa mai kyau wacce za su yi ta a nan gidan duniya, su ji daɗi a nan gidan duniya kuma su ji daɗi a lahira. Shine abin da ake nufi.
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Fa'iza to amma je ka gaba.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa idza qara'ata alqur'ana, kaga idan ka ɗauki abin da yake cikin nassin alqur'ani din, in ka ɗauki abin da yake a rubuce a nassin alqur'ani, to shi kenan sai bayan fa ka gama karatun alƙur'anin kaf sannan za ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shine abin da aka rubuta. Fa idza qara'ata, ai fi'ili ne mari, yayin da ka karanta alƙur'ani sai ka gama ma karatun alƙur'ani din. Haka yake a rubuce. Amma idan ka koma kuma malaman nahawu suka ce a'a, akwai abin da aka shafe, shine fa'iza aratta, idan kai nufin, to shine a nan kuma kake da damar da zaka karanta uzu billahi minash shaitanir rajim kafin ka fara karatun alqur'ani. A heda zaka ga wani zai karanta alqur'ani, ya kama karatun alqur'anin sai da ya gama sannan ya ce a'udhu billahi minash shaitan, ba ka da dama ka ce bai daidai ba, kana da hujja. In ya san abin da yake ca zai ka fassara masa to me ake nufi. In ka ce fa'iza qara'atal qur'ana, zai ce qara'ata din me? Dole ƙarshe ka ce ko baka sani ba, ko ka ce masa ca aka yi in za ka karanta, ya ce a babu in za ka karanta. Fa'iza qara'ata aka ce yayin da ka karanta qur'ani to fasta izbillahi. Yau wato abin da ake so misali a kamar yadda Hausa suka ce wato ƙaramin sani kukumi ne. Karka ga wata ran wani ɗin ya karanta alƙur'ani ɗin da farko sai da ya gama sannan ya yi a uziya. In baka san a kawai ka hiru ka ƙyale shi. Ta yiwu shi akwai makamin da ya riƙe wanda kuma da ka ce za ka saka baki to kuma a nan kuma da yana ganin ka kuma malami sai ya dawo kuma yanzu sai darajar ka ta zube. Yawa sai kai wa kanka tsirara. Rahin magana wani lokacin yana sa darajar mutum ta ɗore a wajen malamai. Yin magana yakan sa kuma darajar shi ta zube shi ba tare da ya sani ba. Akwai Abu Hanifata, wata rana yana cikin ba da karatu. To su a ka'idan malaman zaure, duk malamin zaure za ka ga shauran masu karatu kusan kawai da abokan shi ne. Za a zauna a yi komai misali tare. To Abu Hanifata yana cikin ba da karatu ɗin kawai da karatu ya yi daɗi kawai sai ya miƙar da ƙafafunsa haka. Ake ta ci gaba da karatu, ake ta ci gaba da karatu, sai ga wani baƙo Allah ya kawo shi. Abu Hanifata yana kallonsa kawai zuciyarsa ta ɗarsa mata ce, ya ce tab, wannan ba ƙaramin hamshakin sheshi ba ne.
Ƙarshe Allah ya kawo shi wannan majalisin namu, dole Abu Hanifa ta nan take tankware kafar shi. Ala gaba ta malam, sanda zuwa, sanda zuwa, kawai kuma ya zauna. Aka ci gaba da karatu. Abu Hanifa ta daga ya faɗi fassara ɗaya biyu sai ce a'a, ko ba haka ba haka mukan shi kuma kawai ya gina. Daga yayi karatu yayi karatu ce ko ba haka ba haka mukan lawo, kawai kuma shi. Amma kafar Abu Hanifa ta gaba ɗaya tankware ta yi saboda bai san wannan ɗin ya yake ba, wannan shiru ɗin ne. Sai da aka ci gaba da karatu, wani ɗalibi sai ya zo wajen maganar sallah, muktarin sallah azhar gashi, na la'asar, na magariba, na isha, na asuba. Sai da aka zo muktarin sallar asuba, sai Abu Hanifa ta ce to shi muktarin sallar asuba yana farawa ne min dulo ilfajar sadiki ila isfiraril a'ala, zuwa wayewar gari wanda za ka iya gane wancan namiji ne, wancan mace ne. Ya ce to kuma abin da ke bayan nan laruri ne zuwa hudowar rana. To daga rana kuma ta hudo, to shi kenan yanzu asuba ta zama ƙara'i. To a nan fa wannan malamin ya ce agaram kalla, ina da tambaya. Ya ce me tambayan malam? Ya ce to malam, na ji ka ce taron sallar asuba yana hudowa idan alfijir sadiki ya keto zuwa lokaci kaza, daga nan kuma ya zama larura, daga nan kuma sallar asuba in rana ta fito ta zama ƙara. Ya ce akar kalla, haka ne. Ya ce to malam, ni tambaya ta a nan, ranar da rana ta riga alfijir ɗin hudowa kuma ya matsayin sallar? Ranar da rana ta riga alfijir hudowa, to kuma ya matsayin wannan sallar? Abu Hanifa ta yi haka, ya ce yan uwa, ku ce Abu Hanifa ta ya miƙe ƙafar shi, a he banza ce ta koro. Kawai ya miƙe, a he jahili ne kawai. Kaga me ya kawo ya gane jahilcinsa? Magana. Da ya tsaya a kirim ɗin nan kawai, da ya kirim ya tashi haka. Kai za ka ga kamar za ka faɗi abin ne don a san ka sani, sai kuma ya zamanto wannan ne yake nuna a baka sani ba. To fa idza qara'ta alqur'ana, kana da dama sai ka gama karatun alqur'ani sannan kai a'uziya. Kana da dama idan kai takadiri cewa idza aratta, to shikenan kana da dama lokacin da zaka fara karatun alqur'ani sai ka buɗe da ita wannan a'uziya din. Fasta'idh billahi, ka nemi neman tsari, mina shaitanir rajim, daga shaidan abin jefewa daga rahamar Ubangiji. Kullama aradal insan, duk lokacin da mutum ya nufin an ya talu kitaballah, zai karanta littafin alkur'ani, falli ya kul, sai ya faɗi wannan kalma ɗin: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Haza bidayatul qira'ati, wannan ana so mutum ya faɗi wannan a farkon karatunsa. Li'anna shaidana, domin shi shaidan, aduwwun, maƙiyi ne, labudda an yattakiza hisnan mani'an, dole tunda maƙiyi ne sai ka riƙi tsari, tsarin kuma amintacce. In ba haka ba, ba zai barka ka karanta alƙur'ani ba. Bainaka wa bainahu, tsakankaninka da shi, qabla an tashtagila bi qira'atil qur'ani, kafin ka shagaltu da karatun alƙur'ani. Innahu, domin shi shaidan, laisa lahu sultanun, idan ya zamanto kayi ista'aza, shaidan ba shi da wani tasalludin, bai da dama, alal lazina amanu, bisa waɗanda suka ba da gaskiya, wa ala rabbihim yatawakkaluna, suke dogaro ga ubangijinsu. Ash-shaytanu lahu tasalludun, lakin ala awliyaihi la ala awliyaullahi. Shi shaidan yana da dama, amma akan makusantansa, ba akan makusantan Allah ba. Yana da dama akan makusantansa, amma ba akan makusantan Allah ba.
إنما سلطانه على الذين.